Yanayi na lokaci da rashin lahiya, ga ni kaina ana bi na an yi. To kuma an kira ni kai tsaye akan wata lalura, kuma na ji daɗi. Allah ya saka da alheri.
Ya wannan bashi ya haɗu?
Kuma da kun ka zo kuma Allah ya mai
Za ki ɗaya ma masu sauran bayani da aka ce da wannan bashi ya haɗa ku da
To gaskiya sayayya ce an kai. Da ya yi sayayya ya zo wuri na ce yana buƙatar kaya in bashi har bayan girma. To kuma bayan na bashi, ni zo ni biyar bashi, saboda matar shi ma muna da mutunci. Ni biyar bashi, shiru shiru shiru, har na gaji dai na kai da kawo shi.
Da Yusuf Abubakar.
Kuma bayan mun zo nan duk ma alƙali bayani 160,000, amma ya ba da wasu nan. To tun daga lokacin in ni ce gidan matar ta ce ba ya nan kuma ba aiki, ba ya nan ba aiki. To ni kuma daga lokacin dama ina da juna biyu, sai ga lalurar ciwo. Ƙara dawowa ba sai nan kuma suka kira ni cewa in zo Wani tallafi ya zo da zakka da wakafi, ana taimaka ma bayan Allah masu bashi da waɗanda aka biya.
Wanda aka bi bashi.
Shi ne sai na taho.
To yanzu wannan sasanci da aka yi ya miki daɗi kenan?
Ya man daɗi sosai, don na ji daɗi. Allah ya saka da alheri. Ko kuma Allah ya ƙara rufa mana asiri gaba ɗaya, Allah ya biya.
To wace fata ake ma ita wannan hukuma ɗin da kuma shi wanda ake biya bashi ne?
To wanda ake biya bashi, ina mishi fatan Allah ya bashi ikon dawowa gidan shi lahiya. Sannan Allah ya bashi sana'a ta yi. Sannan na biyu kuma fatan da nake ma wannan ƙungiya, Ubangiji Allah ya ƙara mata ci gaba. Allah ya saka mata wannan hukuma, Allah ya saka mata da alheri.
Da gwamnatin jiha kenan?
Da Gwamnatin jiha, Allah ya biya su. Mun gode, mun gode, na gode, na ji daɗi sosai wallahi. Allah ya biya.
Ma za ku tafi bashi tsakanin da wannan kuɗi zuwa kama 70,500. Yawa da Allah da kuma abubuwan da kuma gudana aka roƙon mai ya rage ma 20,500. Don haka hukumar zakka za ta baka 50,000 ka bashi a matsayin an biya bashi kwata-kwata, ba ka bi ne ba da fatan Allah ya ta amfani.
Kuma yawa, darakta za ka ce muna ɗan cikin bai zai kira ka darakta, muna ɗan cikin wani mutum ne.
Malam, ya wannan bashi ya tsaya?
To, al'amura ne shi. Saye da sayarwa ne aka yi, abubuwa da suka yi kasa.
To yanzu ga shi hukumar zakka da wakafi jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar zartaswar Malam Rabiu Muhammad Balarabe suka biya muku wannan bashi da kuma tallafin gwamnatin jiha. Me wace godiya aka yi masa?
To alhamdulillah, ana godiya, Ubangiji Allah saka masu da alheri. Allah shi biya su.
To yanzu an samu wata harkar yi koko?
Eh to, ana nan ana buga.
Ana gudanar ne. Na'am. To me za a ce masu hannu da shuni da sauran ɗaurekun al'umma da ke ba tallafin su?
Allah su zan ki taimaka.
Na'am.
Da yake ciki yanzu da ya kan da ke.
To Allah sa.
Muna godiya, amin amin. Allah shi.
To yanzu a tare da ni ina tare da ɗaya daga cikin lauyoyi da muke da su a wannan jiha ta Zamfara, wanda muka sama a wannan kotu da ke wannan shiya ta samu da ke garin Gusau. Barista, gashi a wannan rana ta Juma'a hukumar zakka da wakafi ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Malam Ahmad Ibn Umar Kanoma da kuma sakataren zartaswar hukumar suka naɗo wani wato tawaga mai ƙarfin gaske domin zaga a cikin kotunan shari'a musulunci da ke cikin wannan jiha domin ƙara tantancewa da kuma biya ma waɗansu waɗanda ke fama da matsalolin yau da kullum, musamman na sha'anin bashi wanda bai taka kara ya karya ko wanda ba a yi shi da gangan ba. Ya kake ganin wannan abu zai rage maku aiki kuma irin ababen da za su kawo wato ci gaba ga wannan jiha?
Na farko dai, a sunana Barista Abubakar Ayuba daga ofishina na A Ayuba and Co mai lamba adresi lamba 101 a hannun riga da makarantar guragu da kurame kan titin Kauran Namoda, unguwar Tudun Wada, garin Gusau. A gaskiyar magana wannan abu ne abin yabawa, kuma gaskiya wannan hukuma ta yi ƙoƙari, ya kamata a jinjina ma shi shugaban wannan hukuma da duk 'yan kwamiti. Allah ya saka musu da alheri. Gaskiyar magana wannan aiki yana rage shari'a sosai, musamman wani zai iya zama gidan yari akan wannan kuɗin. To idan aka biya masa, Kaga an sauke masa nauyi. Alal hakika, ko da ma a ce ba a kai shi gidan yari ba, to an biya masa, an sauke masa nauyi. Shi kansa ya daga wannan lokacin zai samu gudanar da rayuwarsa cikin sauƙi, kuma baya tunani, baya irin tunanin cewa ko yaushe da rayuwarsa na cikin ɗarɗar akan cewa ko yaushe ana iya kama sa a kai sa gidan kaso. To a kiran mu a nan shine, mu muna kira ga ba wai ita wannan hukuma kaɗai ba, hatta da ɗaiɗaikun mutane. Wasu suna yi, gaskiyar magana mun sani suna yi sosai. To muna ƙara kira gare su su ƙara haɓakawa, su ƙara yi, don akwai mutanen da yawa za ka ga wani ya ci bashi ne don ya ci da 'ya'yan shi, wani ma za ka gani ba bashin da gangan ba ne. Tsakanin da Allah, akwai wasu za ka gani wata mace an ba daga irin cin bashin tiya 2 ta waken suya ne ta yi wara ta samu ɗan riba ta ci da yara. Daga nan ne bashin yake tafiya har ya hau kanta, har a zo a mata hukunci a kai ta gidan yari. To su irin waɗannan, ina ne makoma 'ya'yan da suka bari suna gidan yari?
Amma a zaman ka na lauya, kuna da ƙungiyoyi irin waɗanda ke tallafa ma irin waɗannan bayan Allah. Ina aka kwana dangane da wannan?
Ya ƙwarai kau. Muna da mu a matsayin mu muna yi. Ni kaina nan na shayi, domin ba zan mantawa ba, akwai wata rana da na tafi Upper Shari'a Court Bungudu, na samu irin wannan shari'a. Wata mata ce daga tana an san waken gala, tana yin gala tana ba ɗiyanta, har aka bi ta bashi, har bashin ya nauyi, aka kawo ta kotu. To alkali a nan take ana tana faɗin cewa lalle ta ci bashin wannan kuɗin, ya mata hukunci za a kai ta gidan yari. Na yi tsaye na ce mishi a'a, bai kamata a kai ta gidan yari ba wannan matan. To a lokacin case ɗin da na tafi, akwai wani attajiri da na sani, yanzu ma Allah ya masa rasuwa. Na yi tsaye na faɗa mashi, na ce yanzu ya tashi kawo kuɗin wannan matan ya biya, ya biya wannan kuɗin.
To har ila yau kuma mai girma darakta ne zai ƙara hannanta wannan tallafi, wannan biyan bashi.
Malam Sa'idu, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Bisa ga yunƙurin da hukumar zakka da waƙafi ke yi na ganin cewa duk masu ƙananan basuka ta shigo ta an sasanta domin a ga cewa an hidda ko cewa maɗangi. Ga 60,000 da ake bin ka bashi, wanda Malam Yakubu ke bin ka bashi, ta biya maka ka bashi.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, Allah shi biya, Allah ya ƙara horewa, Allah shi mu wannan gwamnati da kuma zakka da waƙafi ɗaukaka. Na gode.
Ya wannan bashi ya shiga, mai gida?
Wato business na kai.
Kasuwanci ne.
Kasuwanci a taƙaice. Ni samu ibtila'i na yan bandit. To amma yanzu Allah ya taimake ni, na dawo cikin wasu, na zauna ina yan buge-buge, ina samu ina biya ne. Alhamdulillah.
Nawa ne kuɗin can farko?
Suna da dama gaskiya.
Yanzu shekarar kuna wannan shari'a?
To shekara.
Shekara 2.
Ina ɗan biyan abin da na buƙata.
To yanzu gashi an biya muku.
Alhamdulillah.
Ana godiya ku.
Gode, Allah ya saka da
To me za a ce masu hannu da shuni da kuma ita kanta gwamnati da ita wannan hukuma?
Allah ya ƙara ba da izini ga waɗanda adda wadatar taimaka ma talakawa, da gwamnati da ka taimakon talakawa.
Kai ma nan gaba kila insha Allah za ka kawo zakaka a
Ni ma ina buƙatar Allah shi bani wadatar da zan taimaka ma wasu.
Masha To muna gode.
Allah ya saka da alheri. Allah shi biya.
Kuma zakka ke biya na masu bashi a wannan kotu da ke shiyar samun garin Gusau, wanda mai girma darakta a wannan hukuma ɗin, Alhaji Aliyu Zaki Bungudu, zai gabatar ma waɗannan bayan Allah ne.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Sani Plumber.
Ibrahim.
Ga 50,000 inda Malam Yakubu ke bin ka bashi, ta ba haka biya shi.
Allahu akbar. Ubangiji Allah ka ƙara arziki. Allah ka taimaka mu ga gwamnati.
Me ya faru ne har wannan bashi ya kasance, malam?
Wasu suka ne na yau da gobe, ranka dai. Abincin da zan ci da sutura shine kuma yanzu ban da gaba ban da yamma, shine aka kawo ni ga kotu adalci.
Kai aka bi koko?
Ni aka bi.
To gashi yanzu hukumar zakka da wakafi ta jihar ta biya maka.
To abin da dai zan cewa alhamdulillah, alhamdulillah, Allah ka saka da alheri.
Ta ɓangaren gwamnati da ita ke ba ta goyon baya da kuma masu hannu da shuni, akwai fata alheri da aka yi musu?
Wata alheri, Ubangiji Allah ka sa ga gwamnati ta shekara 100 tana mulki. Alhamdulillah.
To wace hanya za a bi domin ganin cewa an kauce ma aukuwa wannan a gaba?
To a hanya guda ce, Allah ka ba mu ayyuka.
Amin.
Allah ka kama mahita da arziki. Na gode, na gode.
To madalla.
Na gode, na gode.